وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Kuwa koman girmanta, mutum ɗaya yana sa rashin amana sai ta yi spark ta taɓa. Talaucin yanzu ba na Allah ba ne, mu muka ja kanmu. Yau duk wanda aka kirawo a zo a yi hulɗa ta arziki, to in dai ba Allah ne kiya ba, sai dai a rabu uwa kuturwa kaka maiya. Da ka za a rabu, sai a haɗu da a rabu da dutsuna a hannun riga. Wani ya cinye abin, shi kenan, sai dai a tashi. In ɗan uwa aka kira shi kenan. Dan akwai wanda na san shi ubangidansa a nan daga inda muke tafiya kaɗan za ka yi ka je gurin. Ubangidan zai kirawo mahauci ya ajiye nama a yanka a kai gidansa, amma shi yaron sai tafi abbatuwa cinya guda zai siya. Ina za a ƙare a lafiya a wannan? To haka ake irin wayannan abubuwan, shi sa komai yake lalace mana. Kuma da yawan mutane da an kira mutum a haɗa gwiwa aka ɗauko kuɗi aka bashi, manyan shaiɗanin mutane za su ce masa roƙon Allahnka ya faɗa, shi kenan sai ka ci. A nan ban ko manta ba, akwai shekarun da wani bawan Allah aka manta kuɗi a motarsa taksi, daloli ne masu yawa. Ya ɗebi kuɗin nan ya kai Bompai, ya kawai 'yan sanda ya faɗa, aka yi cigi aka samu mai kuɗin nan. Kano gaba ɗaya ruɗewa ta. Lokacin Allah ji kan Malam Yahaya, ni da shi muka dinga yaƙi a garin nan, duk inda muka je lakca sai ga an yi da'ira nan, wani har ƙayoyin ƙur'ani yake fassara su inda ransa yake so. Shi wannan ayi asara, ya Allah zai ba shi kuɗi irin wannan bayan ƙur'ani ya ce yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Kaga ya lalace kuma ya fassara ƙur'ani ba daidai ba, kaga laifi kan laifi. Ai inna la yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab, ai la ya arzuta cikin sauƙi, da me zai mayar masa? Kowa ce ake wannan soko ne, in ni ne ba zan mayar ba. Al'umma Allah yana kallon zuciyar kowa a haka take, sai wanda Allah ya kiyaye. Ta ina za a samu buɗi? Ta ina za a samu goyon bayan Ubangiji subhanahu wataala? Zukata suna wannan. Shi ko Ubangiji baya masa dungu, zuciyar kowa yake kallo, baya kallon ganga jiki, me a cikinta, me take so. In nagari ne ya sani, in mugu ne ya sani. To wannan rashin amana shi ya cutatar da mu a cikin kowace irin harka. Abin ya fi kai ya komo, rashin amana na ne. Yanzu abin da yakan ban mamaki, a ce malamin makaranta ƙarfe kaza ake fara amma bai zo ba. Yanzu wannan wace amana ya riƙe? Wace amana ya riƙe? Kuma sai Allah ya tambaye shi. Amana ce. Ƙwaƙwalen yara amana ce. A sa musu ilimi wanda zai musu amfani su zama nan gaba su ne shugabanni. To ya bari lokaci ne kuma ya wuce. Shi kuma mai mulkin ya ɗauko wanda ya daɗaɗa masa, ya masa jagaliya, ya ba shi malamin makaranta. Shi ma amana ita ya san ba zai iya ba. Harkar karatu, koyarwa, abin da take nufi ba wai ilimi kake da shi kaɗai ba. Bayan kai ilimi kuma sai ka san yadda ake ɗaukan ilimi a sa ƙwaƙwalwar wani. Shi ne ma'anar koyarwa. To wanda bai ba shi da ilimin ko ba shi da yadda ake ɗaukan ilimin a sa, ya amana tana hannun mai mulki, ya ɗauka ya ba shi. Ya zai yi gobe kiyama a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan wannan? So da haka ita ce ta lalata komai. Kasuwa kuwa komai girmanta, mutum ɗaya yana sa rashin amana sai ta yi spark ta taɓa duk kasuwar gaba ɗaya.
Ko sun sani ko ba su sani ba. Babu abin da zai sa al'umma ta kai irin amana. In kiyama ta tashi, in aka zo aka gindaye siraɗi akan doron jahannama, ba wanda ya sai taka siraɗi sai yana da boarding pass kamar na jirgin sama. Boarding pass ɗin kuma guda biyu ne, amana da zumunci. Wanda duk baya wannan to bai sai taka siraɗi ba. To da Allah ya kiyaye mu. Sannan ita amana tana da babbar matsala. Annabi alaihi salamu gaya mana cewa in kiyama ta tashi za a ba wa mutum aljanna, a nuna masa ga gidansa can, ya gano gidan da sunansa da komai. Sai wani ya ce amma ba zai shiga ba sai ya je ya ɗauko amana tana cikin wutar hawiya, ita kuma ta fi kowace wuta zurfi. Ya je ya ɗauko ta sannan ya tafi. Mala'iku ma bangaje su zai yana sauri, in ya dake ya tsinduma zai ɗauko ta ya sabo ta a kafaɗa, sai ya zo bakin ƙofa gaba kawai sai ta subuce kamar tarwaɗa. Haka zai rayu. Annabi alaihi salam ya ce ko ɗaura alola in ba ka yi yanda ake so sai ka gamu da wannan. Assalamu alaikum.